Baba Suda, Sarkin Labari.
Ko kun san siffofin 'yan damfara kuwa?
Idan ka ga mutum ya cika gajere, mai faɗin ƙirji, mai ƙaton hanci, mai kwalakwalan ido, baki.
To hattara dai al'umma, domin kuwa sun kunno kai cikin al'umma.
Mun 'yan damfarar nan sun yawa, kuma sukan ɗauko hanyoyi da salo da dama na wajen damfarar mutane.
Ita kuwa kotu ta ce matar nan mai lakabin Hafsat Cucu, wadda ake zargi da kisan kai, lafiyar ta kalau, ba kamar yadda take nunawa cewa ba ta da hankali ba. Muna kuma tafa da fannin nan namu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawa a cikin shirin na wannan rana. Amma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
'Yan kasuwa a nan Kano na ci gaba da bayyana cewa farashin kayayyakin masarufi na ci gaba da sauka, al'amarin da wasu 'yan kasuwa ke alakantawa da ƙarancin cinikin kayayyakin a kasuwannin daga ɓangaren masu saya. A zantawar Dala FM da wani matashi mai suna Aliyu Suleiman da ke sana'ar sayar da kayayyakin masarufi a unguwar Ja'en, ya ce an samu saukar farashin kayan masarufin a wannan lokaci idan aka kwatanta da kwanakin baya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta buƙaci al'ummar jihar nan da su ƙara sanya idanu da irin baƙin fuskar da suke shigowa yankinsu da zummar zama ko kuma gudanar da wani uzuri a yankin nasu, domin gujewa haɗuwa da ɓata garin da ka iya haifar da matsala a cikin unguwannin nasu. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ta cikin shirin 'yan sanda da jama'a na tashar Dala FM da ya gudana a ranar Talatan nan. Dakarun sojoji na Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron farin kaya ta DSS sun ce sun ƙwace tarin makamai a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara. Dakarun sun kai samame ne bayan samun bayanan sirri kan masu safaran makamai daga jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar nan. Cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran rundunar Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya fitar, ya ce sun kaddamar da farmakin a ranar 27 ga watan Janairun shekarar 2025, abin da ya kai ga kwato makaman akan hanyar Namoda zuwa Zurmi. Daga sashen labarai, Adamu Abubakar Indallahi.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan wani mai ba da maganin bindiga a kasuwa ya shiga hannu lokacin da ya sa sharaɗin ba a gwadawa a gurinsa. Shi kuma wani yaro da ya karɓa ya je gida aka gano na bogi ne aka dawo da shi, tare da jakadiya Zainab Shitu Umar.
Za mu fara ne da ra'ayin Amina First Lady, ta ce lamarin azimu ne gaskiya, wanga mai magani ya iya katobara, Allah ya sa mu dace. Hamis Bala Hamis Garko cewa yayi, wai maganin bindiga, Malam Suda, wannan igiyar zato ce. Jikar Kabiru Wudil kuwa cewa ta yi, to masha Allah, dama Hausawa sun ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Ni kam na daɗin wannan lamari, yanzu sai yi bayani dalla-dalla. A ra'ayin Alkasim Ishaq Duku, ɗora hannu ya yi aka ya ce Baba Suda ya rufe ya yi kyan kai da ya jure bai fara gwajin bindiga akan ƙannansa na gida ba. Ya kamata ƙungiyar masu bada maganin gargajiya su ɗauki matakin shari'a akan wannan mai bada maganin bindiga. Yin hakan zai zama izina ga 'yan baya. Har yanzu dai mutane ba za su faɗaka ba. Ina mutum ina wani maganin bindiga. Zama lafiya ai ya fi zama ɗan sarki. Allah ya shirye shi, mu kuma Allah ya kiyaye mu da faɗawa hannunsu. Saƙon Samani Alhaji Musa. Za mu karkare da saƙon Basir ɗan gaske inda yake cewa inda ranka ka sha kallo, ya kamata ya fara gwadawa a kansa kafin ya bayar da maganin bindiga. Allah ya kyauta.
Sani da ƙoƙari Zainabu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan salon damfara da yanzu ke cin karensa ba babbaka, kuma damfarar na taka muhimmiyar rawa ko kuma a ce ya zama ruwan dare a wannan lokaci. Wasu da suka shiga wannan riga ta damfara suna ganin cewa riga ce da ka iya ɓulle musu, sai dai kash! Wannan riga ɗinki ne da a iya cewa an ɗinka kai ba wuya, saboda harkar ba mai bullewa ba ce, sai dai ta kai mutum ta baro. A wani sabon salo na damfarar, wasu na amfani da mabambantan dabaru na sutale jama'a, har za ku iske wasu na amfani da salon nasu ta hanyar kiran waya ko tura saƙo, wasu kuma na aiwatar da irin nasu salon damfarar ne ta hanyar a zo a karɓi taimako, wanda suke cewa akwai tallafi da ake bayarwa ga marayu. Daga nan sai a je wajen wani mutum Da zummar tare suke da mai karɓar wannan tallafin. Kai, salon damfarar fa bata tsaya ga maza kaɗai ba, domin kuwa al'amarin wasu matan aure zaka iske su da goyo a bayansu, sai su fuskanci gidajen da aka liƙa sitika ta alamar ana ƙunshi ko kuma ana hada-hada a gidan, sai su kwankwasa su rafka sallama, kuma da zarar sun shiga cikin gidan zaka ga fuskar su cikin annashuwa, su yi tamkar sun san ka kuma sun zo su yi maka ciniki. Bayan ka saki jiki da su sai su sutale ka, ko kuma su ce wai makociyarki ta ce wai ki bata kaya za ta gani, ke kuma a lokacin kina zumuɗi, ciniki ya zo miki har gida. Bayan awanni kin bayar da kayan sai ki ji shiru, wai malam ya ci shirwa. Sai kin shiga makotan naki sai dai ki ji zance ya sauya cewa su fa ba su suka turo ba. A nan ne zaka fara ganin wanda aka damfara ido ya raina fata, wasu kuwa sai ka gama sun yanke jiki sun faɗi. Aha, wasu kuwa sai dai ka ji kururuwa ana wayyo Allah na an yashe ni kuma kayan ba nawa bane. Allah sarki, ka ji abin tausayi. Kazalika wasu masu damfarar suna tsayawa a ƙofar gida, da zarar sun ga an aiko yaro ya kai waya wajen caji, sai su karɓa wayar su ce yaron da aka aiko ya koma ya karɓo musu aike a gidan. Sai an leƙa sai a ga sun fece ko ƙeyar su ma ba a gani. Kai jama'a, salo iri-iri na damfarar kenan da wasu ke ci gaba da kunnowa cikin al'umma, musamman ma a lokacin da aka ce ƙarfe 1 na rana yayi, lokacin da kafafuwa suka janye baya. Mai sauraro, kada daina cika ku da surutu, domin kuwa jakadun su da Fa'iza Abdulkadir Ismail da Khadija Awwal da kuma Jibril Mahmud na Allah da Rayyan Ahmad Ja'oji sun ji ta bakin wasu daga cikin al'umma inda suka bayyana irin salon damfarar da aka taɓa yi musu.
Lokacin an ban mun jiran shago, wani mutum ya zo da lifan, ce nawa ne shinkafa, na gaya masa, da taliya na gaya masa. Ya ɗauki buhu ɗaya da taliya, na ɗaukan masa mai jarka biyu. Sai da muka je layi na ɗaya, ya nuna wani gida ya ce in aje nan, sai ya wayar ƙarya. Da ya wayar ƙarya ya ce a ƙaro masa makaroni kwali ɗaya. Da na zo zan ƙaro masa, na ɗauka a babur na je na kai, ina zuwa ban ga kowa ba. Na shiga gidan na ga ba kowa, ya ɗauki kayan ya tafi ya tai, kawai sai na dawo.
An bani wata sarƙa haka irin yari da kuma daham ne ka kawo min ajiye shi. Sai wata mace ta zo da hijab ɗinta da komai da komai ma. Kawai tana zuwa sai take min magana akan cewa nawa nawa ake sai da wannan sarƙa. Sai nake cewa ba na siyarwa ba ne ba, ni aka bani ajiyan shi. Sai take cewa da Allah ko zan iya taimaka mata, za ta ɗan zauna a kusa da ni ta ɗan huta haka. Sai na ce mata eh, tunda ai duk inda an riga an ce baƙonka annabinka. Na sa aka siyo mata ruwa. To na tashi kuma zan irin ɗan fita haka zan je sallah haka, sai na barta a shagon. Tashin da zan yi ashe na manta na bar wannan sarƙar da abubuwan da aka bani ajiya a gurin. Kawai sai na nemi wannan sarƙa, sai na nemi wannan mata da take a zaune a gurin, ita ma ban ganta ba.
Wani ya zo sayan takalma a wajena pieces guda 10. Bayan ya gabatar min da kansa akan cewa shi ma irin harkan mu ɗaya da shi, sakamakon an zo neman takalman a wajensa babu. To hakan ya sa sai na aminta da shi, na bashi takalman pieces guda 10, muka exchange number da shi. Idan ya kai kayan an gwada an zaɓa sun yi, sai ya zo ya karɓi ragowar takalman, in ya so ni kuma sai ya bani kuɗi na. Kuma bayan ya karɓa ya tafi, in na kira number sa baya ɗagawa, sai daga baya sai na gano ma damfara ta yayi.
Da yake al'umma sun bayyana mana irin salon damfarar da aka taɓa yi musu, wannan ta sa muka tsakuro muku wata murya ta wani ɗan damfara, ko me yake cewa ne? Ku ji da kunnuwanku.
Injiniya ne ba.
Ah, injiniya.
Ya gari?
Gari lafiya kalau wallahi.
Mai ne za a siya mun, bakin mai ne muke so tireti mu wani jarka 50. In kana da lokaci da dama da Allah amana ce zan baka ka samu in samu. An gama harka abin da Allah ba mu ɓangaren riba karɓar riba.
Eh.
Kana da lokaci fa.
Ok, to kamar lita nawa ake buƙata?
A ba wani lita ba ne, jarkoki ne ake so, jarka 50 ake so. 25.
Ok, 25 liters?
Eh, yawwa wanda yake bulun jarkar nan mai jan murfi.
Yawwa, na gane ta, haba injiniya.
In kana da dama ina son baka lambar manajan kamfanin kai mana confirming jarka 50.
Ok, yanzu in muka yi magana da shi kai zan tura kuɗin ko shi zan tura?
In kun yi magana da manaja in dai da akwai mai din sai ka kira ni sai haɗa ka da wanda su ba da kuɗin kayan. Su za su ya ɗan kan su kamfani 150 50 ne. Su ko bakin suna saya 210 10 ne.
Eh.
Kaga akwai riba 60,000 60,000.
Abin da nake so in ji injiniya.
Eh.
Saboda ba na son in tura wani kuɗi na wanda ban san shi ba, kaga kai na sani.
A to kai na ga kuɗin sayan wannan man. Ai kai baka da Kuɗin da za ka sai wannan ma. Ka bar shi kawai haba, yanzu ana magana kai an ce za a haɗa ka da mazan da za su ba kuɗi. Kana magana kuɗi, ina ga kuɗi.
To kun ji fa masu sauraro, wai kura ce za ta ce da kare maye. Jakadiya Maryam Haruna Jibril ta ji ta bakin Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan Adam, wai mu ji a tasu mahangar, har ma ya siffanta mana kamannin 'yan damfarar yadda za mu shaida su ko da a nan gaba.
Shi wani masani da ake kira Lombroso yake magana cewa idan mara gaskiya shi yanda zaka gane shi daga halittansa ne. Har yake cewa idan ka ga mutum ya cika gajere, mai faɗin ƙirji, mai ƙaton hanci, mai kwalakwalan ido, baƙi, to wannan zaka ga yana da alama na cewa yana da tendency na zama criminal. Wato shine ya magana akan yanayin halitta da Allah ya yi mutum, kana iya gane wannan mai laifi ne ko kuma wannan ba mai laifi ba ne, ko wannan macuci ne ko wannan mai gaskiya ne. Amma ya sha suka ga wasu masana. Akwai wanda suke tunanin to shi wannan sata da ɗauke-ɗauke halitta ce wacce mutum yake gado, wato hereditary factors kenan. Akwai abubuwan da yanayin yanda mutum zai iya gadar sata ko ya gaji wato yanayi na rashin gaskiya daga iyayensa, wanda masana da yawa sun yi maganganu suke magana cewa lallai fa irin wannan abun ana gadarsa. Saboda haka mutum duk yanda ya kai da samun tarbiyya, idan har a jinin shi akwai yanayin tsari na sata, to yawanci za ga shi ma duk tunanin shi ya za a iya je ya ebi kayan mutane.
Koya al'umma za su samu mafita wajen magance 'yan damfarar?
Mafita a nan shine lallai a daina barin matasa su dinga zama idle, dole a engaging ɗinsu. Idan aka ga mutum yana da wata ƙwaƙwalwa ko yana da fikira, to a yi ƙoƙari a yi amfani da fikirar tasa wajen samar da ci gaba. Kada a bar shi ya dinga amfani da fikirarsa wajen zuwa yana harkar Yahoo ko yana wani abu cutarwa.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana wa jakadiyar Suda Zainab Shitu Umar hanyoyin da kuma matakan da ya kamata al'umma su bi domin kare kansu daga fadawa hannun 'yan damfarar, ma'ana 'yan yahu yahu, amma fa namu na Hausa.
Mun 'yan damfarar nan sun yawa, kuma sukan ɗauko hanyoyi da salo da dama na wajen damfarar mutane. Wasu ma kiran ka za a yi a waya a ce ka tura lambar account ɗinka, za a turo maka kuɗi daga gwamnatin tarayya ko wani abu makamancin haka, ka tura lambar ATM ɗinka, kan ka ce kwabo sun yashe maka account. Wasu kuma sukan yi amfani da wato buɗe feji musamman a kafafen sadarwa kamar Facebook da sauransu da sunan mace da hotunan mace. Kai kana gani sai ka ɗauka macen ce. Wanda suke kasuwanci online mai kyau, wasu kuma sai su buɗe kasuwanci online sai ta sa abubuwa, kai ka ɗauka da gaske. Mafi yawancin waɗanda aka fi cuta da harkar damfara, gaskiya an fi cutar iyayenmu mata. Duk wanda ya ce ka tura kuɗi zaka samu kuɗi ko ka zo zaka canji dala, to a kiyaye. In mun kama su, bincike muke, sai mu kai su kotu.
Malam Ali Dan Abba malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano ya bayyana wa jakadiyar Suda Hafsat Adam Fage irin ukubar da Allah ya tanadar wa masu irin wannan hali na cutar al'umma ta hanyar damfara.
Damfara na daga cikin nau'in zaluntar bayi. Wannan yana cikin nau'i na zalunci, kamar yadda Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya hani cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku dinga cin dukiyoyinku tsakankaninku ta hanyar yaudara da ƙarya. Wannan haramun ne, Allah ya riga ya hana. Kuma duk wanda ya zamanto azzalimi, macuci, mai cutar da mutane ta irin wannan, to ya sani wannan haƙƙin sai ya biya shi ranar alkiyama. Tunda ba za a je da kuɗi ba, za a ɗauki ladansa ne a biya da mutane. Idan bai da lada, za a ɗauki zunuban waɗanda ya cuta, saboda haka sai a ɗora masa. Daga nan kuma shi ya riga ya samu matsala. Don haka mutane su kiyaye, su ji tsoron Allah, a daina damfara, a daina yin 419. Wannan haramun ne, baya sa mutum ya samu ci gaba a cikin rayuwarsa.
To fa masu wannan ta'adar na shatale mutane wai da sunan sun fi ka iya dabaru, to su sani cewa fa yaɗin mage suka ci, akwai ranar amayarwa. To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya turo mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, kuma mun wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook din a Dala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Awalin dabai unguwa uku ya ce, ai Baba Suda, damfarar da ba zan taɓa mantawa da ita ba ita ce wadda wani bawan Allah ya ce zai sayi coins ɗina na Pi Network na kimanin naira 150,000. Abba Jesse ya ce, Baba Suda, ai idan ana sallah ba a magana. Na je siyar da waya a kasuwar mu ta Wudil, aka ce mani mu ga wayar a je a gwada. Daga nan sai na neme su na rasa. Umu Muhammad ta ce, wani ne ya kira ni a waya ya ce min za a bani tallafi, ya sa ni na je gurin mai POS, ya ce na ba mai POS ɗin waya. Ashe ce masa yayi wai ni ce zan tura masa 50,000. Sai mai POS ɗin ya ce na san shi, na ce ban san shi ba, amma dai ya ce wai tallafi za a bani.
Allah dai ya kiyaye ni ya raba ni da ɗan damfara wancan lokaci. Mahmud Abdulsalam Galadanci ya ce wani ne a fili na yi min damfara, daga nan bai ƙara cewa komai ba. Sai Faiza Lawan ta shigo da cewa an yi amfani da sana'a ta aka so a damfare ni. Allah dai ya kiyaye, ba a yi nasara a kaina ba, sai aka jiyo makociyata da sunan ni na turo su har da ɗaga wayar ƙarya a zuwan da ni suke waya. Ita ma dai Allah ya kare ta, ba a yi nasara a kanta ba. To amma Real Dini Zaki Kura yake cewa aka ce na bada kuɗi za a shige min gaba akan na ci qualifying, ashe yaudara ce. Inyas mai gida gyaran ya, ina ma dai zan iya karanto ra'ayinka, amma dai ka ce lokacin da karɓo kuɗi a ƙofar waika wani ya biyo ka a keke ya zubar da kacar keken, ya ce ka taimaka masa ya ɗaga masa tayar ya gyara, ashe tuni ya gyare ni. Daga nan sai Inyas ya bushe da dariya irin an masa garin nan. Ra'ayin Salisu Liman Fata ba zai samu damar shiga ba, da na Khalifa Yelo Kura, da ma na Ibrahim Abdulkadir Launawar Kode da ya faɗa abin da aka masa aladin makoli. Ina ma dai mai sauraro zai bibiyi wannan ra'ayi na wannan rana da ya yi darasi akan salon damfara da ake amfani da shi wajen zaluntar al'umma a wannan kwanaki. Gare ki Fagam.
To baba, da fatan kai ma kana jan kunnen iyalanka saboda kar ka fita a shaka basilla. Sai dai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allahumma amin. Za kuma mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla tunda dai gumunmu muke ci ba wai ta hanyar damfara ba. Mu da dawowa can kuwa daga babbar kotun jiha mai lamba 3 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Lawal Adamu. Kotun ce ta fara sauraron shaidu a kunshin tuhumar nan da ake yi wa wata Hafsat Sirajo, wadda aka fi saninta da Cucu, wadda ake zarginta da kisan abokin hulɗarta Nafi'u Hafizu ta hanyar burma masa wuƙa a cikinsa har ma ya ce gagarin kunan, da kuma mijinta mai suna Ɗayyaba Abdullahi, wanda shi kuma ake zarginsa da yunƙurin rufawa matar tasa asiri ta hanyar gayyato wani mutum mai suna Malam Adamu wanda ya yi wa gawar wanka. A zaman kotun dai na ranar Talatar nan, mai gabatar da ƙara ya gabatar da shaidu biyu, mahaifin marigayin da kuma wani mai kemis wanda ya yi mata magani a hannun Cucin bayan da ta ji ciwo a lokacin da abin ya faru. Sai dai mahaifin marigayin ya bayyana wa kotun cewar lokacin da abin ya faru an sanar da shi rasuwar Nafi'u, sai dai kuma a lokacin da ake wa gawar sallah ya lura jini yana zubowa daga ƙasan makarar, domin haka ya nemi a buɗe gawar ya gani. Bayan an buɗe ne ya lura akwai raunuka a jikin gawar. Allahu Akbar. Shi ma mai kemis Umar Abubakar ya bayyana cewar shi ne ya sanya wa Cuci magani a hannunta lokacin da abin ya faru, kuma ta bayyana masa cewar yankewa ta yi a hannun. Sai dai alƙalin Faruk Lawal Adamu ta bakin jakadan mu Yusuf na Daba Ismail ya rawaito cewa ya ce sam shi bai lamunta da cewa Cuci ba ta da lafiya ba. Hasali ma ya ce idan a ce ba ta da lafiya, ta yaya idan ta zo harabar kotu za a ganta tana ganawa da mijinta, idan kuma aka shiga cikin kotu sai ta ja bakinta ta yi gum, wai cewa ba ta da lafiya, wanda hakan ke nuna alamar tambaya akan Cucu. Har ma ya ce idan har ana son a gane mutum mara lafiya to za a ga faratansa kamar na mai taɓin ƙwaƙwalwa, sakamakon farcenta na kafa da hannu tsaf-tsaf suke, hatta gashin kanta ba su kama da na mara lafiyar ƙwaƙwalwa. Hasali ta idanuwa ma kotu na gane mara lafiya, domin haka kotu ta tabbatar da cewa Hafsat Cucu lafiyar taras, ba kamar yadda take yin basaja ba a matsayinta na mara lafiya. To Allah ya kyauta. Yanzu kuma za mu je ga jakada Abubakar Sabo inda zai kawo mana fannin nan namu na halittar jikin bil'adama.
Idan mai sauraro bai manta ba, a fannin namu na halittar jikin bil'adama a makon da ya gabata mun tsaya ne akan bayanin halittar ƙashi wacce ke ɗamfare da halittar ido, tare da ƙwararren likitan idon nan Dr. Usman Mijin Yawa Abubakar, wanda yake aiki a asibitin koyarwa na Abdullahi Wase da aka fi sani da asibitin Nasarawa. Yau ma dai ya ɗora ne akan bayanin ƙasusuwan, wanda ya ce sun kai fa guda 7.
Akwai ƙasusuwan da suke daga sama, akwai wanda suka zo ta ɓangaren gurin hanci da ta ɓangaren ƙasan gurin hanci da sauransu. To sun kai akalla guda gurin bakwai ne a kowanne ɓangare suke haɗuwa, sai su haɗe sai su wannan ƙoƙon. In ka duba zaka ga part part ne na idon, sai suka zagaye wannan abun inda ƙwayar idon yake ciki, wato shine wannan kwarmin inda kullutun gululun yake ciki. A nan to akwai ɗan rami ta bayansa inda suka haɗe ƙarshe, ta wajen yana faɗi amma ta can baya kamar yayi kamar bututu ne. Kalla gabansa a buɗe yake, a can cikin kuma da ɗan tsuku haka. So shi ta wannan tsukun ta nan wato ita Halittar gani wacce take taimaka gurin ɓangaren gani, ta nan take wucewa ta shiga tan ta haɗe da ƙwaƙwalwa. Ita kanta wannan jijiyar a haɗe take da ƙwaƙwalwa. Shi in ka kalli kuma wannan abun da ya haɗa shi, zaka ga kaman ɗaki ya mai. Akwai rufi daga sama, akwai floor daga ƙasa, wato shimfiɗar ƙasa, akwai kuma makarai ta gefen hagu da ɓangaren dama. Amma makaran kaga wall huɗu kenan. Makaran na ɓangaren gefen hanci ko rashin ƙwari da yawa sosai. Ba wai ba shi da ƙwari ba ne, shi ma dai ƙashi ne, amma ƙwarinsa bai kai na ɓangaren jajaban da ke ɓangaren gefen kunne, wanda kaga ko da noshi aka yi aka daki gurin ya fi ƙarfi, ƙwayar idon za ta samu kariya, tunda kaga ƙwayar idon ai tana da gwajoji.
Sai kuma Allah ya kai mu wani makon za a ji mu da ci gaban bayani akan halittar idon. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari, Baba Habu. Da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Adam Abubakar inda layi ne ɗawainiyar sada ni da ku, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Tijjani Adamu kuma ya sanya min idanu, ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, saduwa alkhairi.